Tom, ina ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina? Duba da yanayin ita kanta Dr. Asiya, abin ya sha kanta da abin da ya faru da MD Al'amin Mai Nasara. Sauraro, kamar yadda ka gani, sai ka bi mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyo namu domin jin abin da ka iya faruwa a shirin fim ɗin Labarina. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa, sannan barkanka da ƙara zuwa wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar A Gidan Nura TV. Hakika wannan tasha ce za ta ke kawo maka bidiyoyi daban-daban da suka danganci Kannywood da kuma series da yake gudanar maka a dukkanin ƙarshen mako. A cikin shirin fim ɗin Labarina za ka ji cewar MD Al-Amin ya koma gidan jiya. Duba da yanayin allurar da Jamila ta yi masa ta poison, wacce ake tunanin ita ce za ta kawo ƙarshen sa. Sai dai in ka tsunduma cikin wannan bidiyo, za ka ji abin da ya faru da MD Al-Amin a wannan sati da muke ciki. Domin kuwa kawo yanzu MD Al-Amin Mai Nasara bai riga ya yi abin da wato suke tunani ba. Waɗanda suka haɗa kai da Jamila wurin kisan MD Al-Amin a wannan series ɗin, wato a wannan satin da muke ciki, tabbas haƙonsu bai cimma ruwa ba. Domin kuwa Dr. Asiya ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ceton MD Al-Amin a karo na biyu. Za ka ji cewar kawunan Maryam sun duƙufa wajen hanyar tafiya Abuja domin su je su ga abin da ka iya faruwa a can. Tabbas baban Maryam ita kanta tana kan hanya wajen tafiya Abuja domin ita kanta ita ma ta yi ta ga abin da ke iya faruwa. Za su je su isar da mummunan labari, kuma za su isar da mummunan abu na faruwa a can wanda ba haka suka yi tunani ba. A ta ɓangare ɗaya kuma abokansa na bincike, wato Faruk da kuma Malam Lawan. Suna matuƙar bincike gurin gano gaskiyar abin da yake faruwa da MD Al'amin Mai Nasara na cikin shirin fim ɗin dai na Labarina. Muna mai ƙara tunatar da masoya masu bibiyar shirin fim ɗin Labarina da cewar kar ku manta, a shirin fim ɗin na Labarina a baya akwai wata cakwakiya da har yanzu wato ba a warware ta ba, wacce ake tunanin cewa kusan har da wannan cakwakiya ake ƙulla-ƙulla a halin yanzu, wacce har yanzu tana ɓoye ne bata fito fili ba. Ba kowace cakwakiya ba ce ba sai cakwakiyar wato Nadiya. Hakika tabbas ita kanta Nadiya ba yafe MD Al'amin ta yi ba abin da ya mata. Sai dai bamu san ta ina Nadiya za ta ɓullo da nata tuggun ba a shirin fim ɗin na Labarina. Amma kafin mu je kai tsaye gurin tabbatar muku da abin da ka iya faruwa da kuma abin da muke hasashe a wannan tasha tamu, sai ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe a cikin wannan bidiyo, kuma ka daure ka danna mana alamar subscribing ko liking ne ko sharing domin ci gaba da samun bidiyoyi, musamman ma waɗanda suka danganci ɓangaren Kannywood a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta wato A Gidan Nura TV. Mai sauraro, MD Al'amin Mai Nasara dai kamar yadda ka sani shine mai taimakon talakawa, domin kuwa a shirin fim ɗin na Labarina, kamar yadda zaka ji daktan yana faɗa cewar shi kansa asibitin da yake a kwance a halin yanzu na MD Al'amin ɗin ne. Tabbas ko menene tugun da yasa Jamila ta tsani MD Al'amin Mai Nasara? Shin Jamila MD Al'amin Mai Nasara take so ko ka kuɗaɗen tafi so? A cikin shirin dai shine a babban abin tambaya akan Jamila. Sai dai mai sauraro, a yanayin yadda ka san Jamila a shirin fim ɗin Labarina, haƙiƙa tabbas Jamila ta fi son kuɗaɗe fiye da komai a halin da take nuna kuma a yanayin nata a halin yanzu. Jamila taka iya yin komai akan kuɗaɗe a shirin fim ɗin Labarina, kamar yadda nature ta nuna da kuma yadda abubuwa suka iya faruwa. Tabbas Maryam tana cikin tsaka mai wuya idan har dai MD Al'amin ya rasu. Shin wane ne abin zargi a shirin fim ɗin Labarina idan dai ta tabbata MD Al'amin Mai Nasara ya rasu? Sai dai mai sauraro, abin da ba mu sani ba kuma abin da mu tabbatar ba shine za a iya zargin wato matarsa Maryam, kuma sannan za a iya zargin ƙaninsa ɗan Malam, za a iya zargin Jamila, sannan za a iya zargin shi kansa likitan da yake kula da wato MD Al'amin Mai Nasara a lokacin time ɗin da Jamila ta yi masa allura. Amma mai sauraro, kafin nan sai ka bibiye mu har zuwa ƙarshe, kuma ka ci gaba da bibiyar mu domin samun warwarar abin da ya ka iya faruwa a shirin fim ɗin na Labarina da za a haska a daren yau. Wanda insha Allah za mu fito mu kuma yi maka bidiyo akan sharhi iya abin da muka sani wanda muke hasashe zai iya faruwa a bidiyon gaba. Mun gode da ziyartar tashar mu da kai mai albarka ta A Gidan Nura TV. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu kuma ka kasance da mu a koda yaushe domin ci gaba da samun bidiyoyin mu, musamman na shirye-shiryen fina-finai daban-daban da suke zuwar maka a kowane series, kuma a cikin wannan tasha ta muke ƙoƙari wajen sanar da kai. Mun gode masu sauraron mu A Gidan Nura TV ta kuci.